أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ba manta ba, muna kusan ƙarshen hijira ta shekara 4. Muna daidai inda muke Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, malamin ke cewa shi wannan littafi na wato Tarihul Hawadis wal Ahwal Annabawiyya, inda yake cewa wa fi hadhihi sana amara Nabi sallallahu alaihi wasallam Zaid ibn Thabit an yata'allama lahu kitaba yahudin liyaktuba lahu kutubahu ilayhim wa yaqra lahu kutubahu. Wannan shekara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Zaid dan Thabit ya je koyo rubutun Yahudawa, yadda ake rubutu, yadda ake karatu, Hebrew kenan, saboda ya riƙa karanta masa wasiƙunsu, kuma in ya rubuta amsa shi ya rubuta masa amsa. Wa fi hazihi sana, wannan shekara ne tuwfiyar Fatimatu bintu Asad. A wannan shekarar ne Fatimatu bintu Asad ta rasu. Umma Ali ibn Abi Talib, mahaifiyar Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Walamma matat, yayin da ta rasu, tawalla sallallahu alaihi wasallam dafnaha, annabi da kansa ya jibanci bisne ta da kansa. Wadda fi qabriha, ya mata alfarma da ba a gani irin wannan. Wato ya shiga kabarin da kansa ya kwanta kafin a sata a ciki. Alaihi salam. Ya kishin gida, wato ya kwanta a kabarin kafin a kawo ta sata, alaihi salatu wassalam. Tana cikin wanda suka yi hijira bayan imanin mata hijira. A sanatul khamisatu min al-hijra, shekara ta 5 ta hijira. Gazotu Dawmatul Jandal, yaƙin Dawmatul Jandal, wa hiya madinatun baina wa baina Dimashq khamsu layalin. Wani gari ne can kusa da Damascus, tsakanin garin da Damascus bai wuce tafiyan darare 5 ba. Wa sababuwa, sababin yaƙin, annahu balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jama'atan bi Dawmatul Jandal yazlumuna man marra bihim wa annahum yuriduna an yannu min al-madinati fayazlumu alaha fakaraja ilaiha. Dalilin yaƙin shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin akwai wasu mutane a nan Dawmatul Jandal din sukan tare duk matafiyi in ya zo wucewa su zalunce shi, ƙwace mar kaya ko wani abu kama haka. Kuma ana ganin, ana jin labari suna nan suna matsowa su zo Madina, su zo nan ma su ci gaba da yin hakan don su zalunci mutanen Madina. Fakaraja ilaiha, sai ya fita. Daman shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wato defense strategy nasa, bai jiran matsala ta iso, da ya ji ta daga can yake zuwa ya tare ta a inda take a gama ta, alaihi salatu wassalam. Amma ba jira ba sai ta iso gari ko ta iso inda ake. Sai a je a daƙile ta a can. Wanda duk yana kawo shugabanni faɗaka ga matsaloli na tsaro, kar a jira su girma, tun suna ƙanana ake daƙilewa. Fakar da ila ya fita zuwa wurin. Falamma sami'u bi makhraji, da suka ji fitowarsa, tafarraqu, suka watse. Warja Annabi sallallahu alaihi wasallam ila Madinati saliman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina lafiya lau, ba abin da ya faru. Wa fi hadhihi sana, a wannan shekarar ne kanar gazwatu Zatir Riqa ala qaulin. A wannan shekara aka yi yaƙin Zatir Riqa a wani zance cikin zantuttuka da aka faɗi daban-daban. Wasu miyar bizalika, wannan yaƙin an kira shi da Zatir Riqa ne, qila li anna aqdamal jayshi nuqibat falaffau alaiha kharq, wato saboda wato sawayen su sojojin, ana ji ko, sawayensu ya huhuje, sai suka nemi wato suka samu tsummokara suka ɗaure ƙafafuwan nasu. Irin wuri ne wanda yake da ƙaya ne ko duwatsu masu, suka dai samu ƙafafuwan sun faffashe, sai suka sa tsumma, suka tsummokara suka ɗaɗɗaure ƙafa. Shi ake za ta riƙa riƙa da Larabci, nan ce raƙa ya ɗinke inda ya yage, ana gane ma. Da wakila li annahum raqa'u thiyabahum, aka ce saboda sun ɗinke rigunan su ne.
Wa kanat jihata Najdin, shi wannan wuri inda aka yaƙin can wurin ɓangaren Najd ne, bainal muslimina wa Gatfana, walam yaqa qital, tsakanin musulmi da can kabilar Banu Gatfana, walam yaqa qitalun, yaki bai faru ba tsakani da aka ji. Wa fi hadhihi sana, har zuwa wannan shekarar ne kanar gazatul Ahzab al-Khandaq. A wannan shekarar ne aka yaƙin gazatul Ahzab da kowa ya sani a tarihi, wanda ake ta gazatul Khandaq. Wa sababu, sababin yaƙin, annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabi sallallahu alaihi wasallama lamma ajla Bani Nadir, yayin da ya kori Yahudan Banu Nadir, ja'ala Huyay ibn Akhtab sirran ya du Quraishan likitalin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Huyay dan Akhtab, ɗaya daga cikin shugabannin Yahudawa, ya zama yana gayya, yana kiran Quraishawa don zo su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu jabar Quraishin, Quraish suka amsa masa. Wa ashara Salmanu bi hafril Khandaq, Salmanu ya ishara da cewa tona ganuwa. Wa fi asna'i hafrihi, lokacin ana cikin tona ganuwan, waqa'at mu'jizatun, mu'jizozi da suka faru, wa khawariqun, da khawariqul adati da dama, wato abubuwan da suka keta al'ada, bahiratun, wanda suka wato ba da mamaki matuƙa. Wa akbarat jumul ahzabi, rundunoni na haɗaka, shine Ahzab ɗin, jam'u hizbin, wato yaƙi ne na haɗaka, allied forces, sojoji ne na haɗaka suka haɗe suka zo suka rufan ma Madina. Wato shi da annabi da yake annabin daga lokacin har kiyama ne, abin da duk zai faru da al'ummarsa sai da aka bari nau'in abin ya faru da al'umman farko don ya zama ba mu da uzuri. Duk yanzu da ka tara musulmi ka je ka ce to ya muka iya, duk duniya kafirai sun haɗe mana kai, duk sun kewaye mu ta ko ta ina, to bai kai kewayen da aka yi annabi a Madina ba. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi dhununa. Su ma har ƙarfi iman sai ta hunalika tuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Su da annabi ke cikin su masu kenan. Kaga ba barwa mutane uzuri cewa ba za su tsaya wa addini su ci gaba da aiki da koyarwansa yadda ya kamata. Sai zama koya suka samu kansu al'umma a baya sun samu fiye da haka. Ana ji ko? Yauwa, wa akbar jumul ahzabi, rundunoni na waɗannan wato sojoji mayaka suka zo, wa hasaru almuslimina, suka kewaye musulmai a nan Madina. Washtadda al'amru, lamari ya tsanani, wa tsarabat du'afa'u, raunana suka girgiza. Ana ji ko? Wal munafiqun, da su da munafikai. Wa fi zalika, a cikin haka ne nazala qauluhu ta'ala, akan haka ne faɗin Allah ta'ala ya sauka cewa iz ja'ukum min fawqikum. Ya Rasulullahi, ka ce lokacin da kafirai suka zo muku ta sama, wato ta tudun Madina kenan, wa min asfala, da ta gangare, wa iz zagatil absaru, lokacin da idanu suka gwaggwaɗe saboda tsoro, wa balagatil qulubul hanajira, zukata suka dago suka iso nan makogoro kamar suna so su leko su ga me ke faruwa saboda tashin hankali. A lokacin zai ta kai wa zunnuna wata zunnuna billahi zuna, ku kai wa Allah zace zace iri iri, me ke faruwa da mu ne haka, anya ana ganewa? To shine wata zunnuna billahi zununa, ku kai wa Allah zace zace. Hunalika ibtuliyal mu'minuna, Allah ce anan ne fa aka jarabi mu'minai kan matukan jaraba, zalunci da aka girgiza su matukan girgiza. Waqta hama jama'atu min al-kuffari min sagratin fil Khandaq, aka samu wasu cikin jama'an kafirai suka kutsa, suka yi kutse fi sagratin, suka samu wata 'yar mafaka inda ba a gama tonewa ba, tunda daman da yaƙin ya zo aka rasa ya za a yi, hankali ya tashi, ina mafita, me shawara? Sai Salmanul Farisi radiyallahu anhu ya ce to ya Rasulullahi, muna da wani dabara na yaƙi da muke a can ƙasar Farisa, wanda na ga Laraba ba su santa ba. Irin wannan sai mu tona ganuwa, Ba gina ganuwa irin wanda kake gani a gari ba. Maimakon ganuwa nan za mu tona rami ne mai faɗi mai zurfi, mu kewaye Madina da shi. Idan muka tona sai ya zama doki ba zai iya tsallake ramin ba saboda faɗinsa. Zurfinsa kuma in doki ya shiga to Allah ya ji kansa. Ya shiga kenan, ba zai fito ba, zai tsalle ya fito ba. Ana ganewa? Saboda zurfin ramin. Wannan kawai shine abin da za mu. To da aka zo raba aiki, a yau mutum kaza kadada kaza za su tona, mutum kaza kadada kaza, ga muhajirai ga lansaru ga kowa da kowa. To wajen jayayyen ina Salmanu zai je, shi ba muhajiri ba dan ba dan Makka ba ne, shi ba balansare ba dan ba dan Madina ba ne, sai ana warwason sa. Muhajirin Salmanu minna nahnu muhajirun, Salmanu cikin mu yake mu muhajirai, dan shi ba dan Makka ba ne, yadda muka zo aka ba dan Madina ba ne, yadda muka zo baki shi ma bakon ne, duk da ya riga mu zuwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo ba, ya zo neman addini na gaskiya. Bilaza suka ce wallahi ba ku isa ba, Salmanu minna nahnu ansar, a nan kuka tadda shi, da haka namu ne tun maka musulunci ya zo nan ya zo ya tare namu. Ana ta jayayya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke jayayya ce Salmanu minna ahlal bait. Salmanu duk ba naku ba ne, yafi ƙarfin ku. Namu ne nan na gida. Shi kadai ne dan gidan da bai nasabtu da gidan a jini ba, amma alfarma ta bashi. Yau in kaga jikansa kace man sharifi da gaskiya ka faɗa, annabi ne ce Salmanu minna ahlal bait. Amma fa shi kadai fa. Eh, ba wani wanda shi ma zai ci riyo, ai shi ma daga ƙasar Faris ko daga waje kaza yake ya jinginu. Nan kan sai ya shiga cikin gargaɗin manidda ali gairi abihi wa huwa ya'lam fa huwa kufrun aw kama qala ma za ma'ana aw yalijin nara aw kama qala ma za ma'ana. Duk wanda ya nasabta kansa ya da'awa zuwa ga wanda ba ubansa na aihuwa ba, ya kuma sani ba ubansa ba ne, to wannan yana iya kaiwa ga kafirci ko kuma ba abin da zai da shiga wuta. Kana haƙƙa ala Allah an yudkhilahu an. Haƙƙi ne ga Allah sai ya sa shi a wuta. Ya zo da riwaye daban-daban. Ana jigo? To shine Salmanu radiyallahu anhu sai aka tona. To annabi da kansa ake tona sallallahu alaihi wasallam. In ana yi yakan zo ya karɓi abin tonawa. Ya dubi girma da daraja na shugaban halitta. Da aka zo ana tonawa an zo daidai wani waje sai suka samu abin da kira kudiya da larabci. Wato wani dutse ne mai taurin kan ya ƙi fasuwa, kuma in an yi kwana za a wuce, za a fita daga shatin da annabi ya nuna. Ya zama kamar kar a saba umarni. Kuma an yi an ya fasa dutsen nan ya ƙi fasuwa, ya yi ƙememe. Sai suka yi suka ce ya Rasulullahi gafa abin da ya faru da mu. Mun zo mu samu katon dutse, ba ma so mu kauce inda ka shata mana. Kuma shi ya ƙi fasuwa, ya zami? Yace ku tashi mu je. Yana zuwa ya karɓi abin fasawa, da ya ɗaga hannu ana ji ko? Duka ɗaya sai da wuta ya tashi, dutsen ya fashi. Sai ya ce Allahu akbar wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimati wa huwas samiul alim. Sai ya ce Allah ya nuna mu cewa inda al'umma ta mulkinta zai kai har ƙasar, ya faɗi wani waje mai nisa, ya sake duka duka da dutsen ya baje zan babu shi. Ya ce to Allah ya nuna mun ga ƙasashen da za ku ci, gashi gashi ya faɗa. Daga nan nake munafukai da yake munafukai ne ba su da rabo, sai suka taɓa juna, kaji ba yanzu nan fa wayannan 'yan sojojin suka tsere mu, suka samu wannan tonon ba dare ba rana, amma wai gashi ya ce Allah. To yanzu da za a taimaka mana ma a taso su daga kabari su munafuka su ga wuraren da annabi ya nuna a lokacin. In ya ce Farisa, ka san ina ne Farisa? Ga ta nan cikin Iran ba. Shi sarkin Farisa a lokacin a Iran yake, yau ba ma daular musulunci wai sai ita. Ita ce ma wanda jamhuriyar Islamiyya sunanta. Ana ji? Lokacin da ya ce Rum, ka san ina ne Rum? Turkiya ne fa. Sarkin Rum yana nan Turkiya fa, Istanbul. Ita ma sai da ta mallaki musulunci. Wato nan akwai abin da ya kamata ku gane. Inda annabi ya nuna a wannan rana, wannan yini na tonon ganuwa, Babu ƙasar da bata zama daular musulunci a ƙashin kanta ba. Wai ba magana musulunci a ci wurin ba. Musulunci ai ma ya ci garinmu nan. Kana gane magana na? A wurin inda ya nuna a Rome, sai da ya zama suke na gwamnan Madina a matsayin wasu sarkin musulmi ya koma wurin. Boka ne ba daga inda annabi ya nuna haka. To sai da ya zama khalifa annabi ne akan kujeran sarkin Rome din a can. Nan Madina ma sai dai na ɗau gwamna. Kun gane magana?
Ba zuwa kawai.
Ba zuwa ba, daular Rum sai ta zama sarkin musulmi yana can yana naɗo gwamnan Madina.
Ita ce
Farisa kuma sai da zama yanzu da ya ishe ka juyin jihadin da suka yi misali. Tunda a lokacin annabi ya nuna wannan ishara, ba a kwashe shekara 10 akwai Farisa ba. Ba a kwashe shekara ya kai 10 zuwa 15 ba sai da aka ci Farisa aka niƙar da ita. Shekara ta 5 aka yi wannan yaƙi. Shekara ta zamanin Umaru aka ci Farisa. Ana jina an dai ƙarar da ita, an niƙe ta zuwan Sa'adu ibn Abi Waqqas da ya jagoranci sojoji har fadan sarkin suka shiga. Kujerar ya zama na musulunci. Aka ɗebo kayan sarkin ma da hulansa na zinare da takalmansa na zinare da kayansa na janjami aka jibge gaban sarkin musulmi. Sarkin musulmi ya waiga haka. Da yake shi sarkin dogo ne ƙato sosai. Sai ya juya ya dudduba ya duba su. Sai ya ce, "Suraka, tashi ka tsaya." Sai ya miƙe, ƙato ne shi Suraka, yana da ƙiba yana da. Sai ya ce, "Na ga kamar wannan kayan kai ne ya suma daidai, zo ka sa su." Suraka ya saka. Saka kan bin sa takalman ki ka taka daga can ka zo ka dawo. Ka ce ka gode Allah da ya tuɓe sarkin Farisa ya naɗa ka kana ba ƙauye mai kora raƙuma. Ka faɗa. Na gode Allah da ya tashi da ya tuɓe sarkin ba fa Umaru ya naɗa ba. Surakan da ya biyo ma'aiki sallallahu alaihi saboda wai ya ji an ce in an kawo su za a samu raƙumi 100, ya biyo su don ya kawo su yana kafiri. Daidai tsawon.
Daidai da
Ana ji da kuka. To wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya tabbata. To a ran nan din waqta ma jama'atu min al-kufar, wasu arna daga cikin kafirai suka kutsa daidai, tunda ka san Madina wani waje duwatsu ne. To inda yake duwatsu ba zai fasu ba, dogon dutse misali kamar kace dutsen Uhudu ko dutsen Sabir, ai ba zai fasu ba. To in tono ya zo daidai wurin sai dai a bar dutsen shine kamar ganuwa, sai a tsallaka a tsallaka sai inda ba dutse a cigaba da to. Da suka samu dan inda ya rage dan tsakani suka kutso suka shigo. Ana ji ko? Sai suka shigo. Da suka shigo sai ya zama wata sadda lahum Ali ibn Abi Talib, Ali wa sallallahu alaihim riha asalim riha siba fi bardin shadidin fazalzalatum wa asqatat kull qa'imatin lahum wa hazamu sharra hazimati. Allah ya turo musu iska mai sanyin gaske da ya ce ba har komai da komai suka watse mummunan. Shine bayan an yi wannan dan sai na Ali shi ya ciri wanda suka kutso. Akwai Amr ibn Abd Wudd, babban kafiri ne wanda zai kira da Aliyu ya tare shi, ma'anan ya ajalin sa a wannan yaƙin cikin manyan kafiran Makka, Banu Quraiza da su Banu Nadir din da suke wajen gari. So sai ya zama da suka hada baki ai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akai masa wannan hari. Sai ga so sai Allah ya jefa wani imani cikin kafira, ana ce masa Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i. Ana ganewa? Shi ko Allah ya bashi basira, bai ga wa kowa ba da ya ji imani, ya shi ma fa zuwa matsayin kafiri da shaki. Ana ganewa? Da ya koya mana amfani da shi, ya ce haba takobin kaɗai me zai ƙara mana? Kaga wannan shine reality. Wannan annabi yake magana, mai magana da Allah. Wannan lissafi ai ya zo daidai, kowa ba har wanda bai sallah haka zai lissafa maganan nan ko? Takobin kaɗai me zai ƙara? Ana ji yan uwa? Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa kai je kai da ba da aka ka ruguza yaƙin yafi amfani. Kaga wannan kowa Yau ko shugaban ƙasar China ka kawo wannan, kaga dai bai yarda da Allah ba. Lissafin da zai kenan. Abun mamaki, shugaban halitta wanda fi kowa daraja, wanda imani da shi shine imani da Allah, imani da sakonsa shine imani, shi ma irin lissafin da yake da duk wani shugaba a duniya yau, ko ya yarda da Allah ko bai yarda da shi ba, ko ya yarda Allah gaskiya ne ko bai yarda ba, lissafin da zai ke da irin wanda Annabi Muhammad ya yi wa sallallahu alaihi wasallam. Dan me? Saboda ya daura mu kan reality. Kar kawai mu yaudari kanmu. Haka yi alaihi salatu wassalam. Namiji to ya Rasulullah, in na je maganan ba zan faɗi abin da ba daidai ba. Yace ba komai, Allah ya fi ma. Dama alharbu kuda, yaƙi dan yaudara ne. Ana ji? Da ya tashi ya je ku, abin da ya fara yi sai je ya samu Yahudawa. Ya ce ku da Allah bari in tambaye ku. Suka ce anu ai mu kai tunda aka fara yaƙi nan ba mu ganka ba. Me ke faruwa ne? Sai ce wallahi ba ku da hankali. Suka ce me muka yi na shi hankali? Ce dan tambaye ku, tunda mutumin nan ka san cewa annabi mutumin nan babban laifi ba da nemi izini ba zai fa faɗi abin da ba haka aka ce ba komai. To da bai isa ya ce annabi wannan mutumin sunansa na yanka ba yadda a kira ba ne aka ce masa wannan mutumin. Ka ce masa Muhammad zalla fa laifi ne ba. La tajalu du'a rasuli bainakum. To ina ka ce wannan mutumin? Akan wannan mutumin Khalid ibn Walid ya taɓa fille kan wani. Da ya ce wa annabi sahibi, ya ce annabi in ka ƙara Nana ta ya ƙara wallahi, ya ce to shikenan, ai jinin ka ya ba yi wa annabi haka. Sai ya ce wannan mutumi, amma wani saboda izini, ya ce tun da ya ƙaure zo garinku da kuka yi alƙawari ya taɓa saɓa muku? Suka ce wallahi bai taɓa. Bai taɓa. Suka ce wallahi bai taɓa. Ce to ku mahaukatan ina ne yanzu wai ku yaudari kanku ku saɓa masa, ku haɗa kai da danginsa na Makka ku yaƙe shi? Yanzu kuna gani da aka fara yaƙi, jini yayi jini, jini ya zuba. Ku kar ku manta fa, har da sun saba addini ba, ƴan uwan juna ne, dangin juna ne fa da shi da su ɗin. Akwai iya zuban jini da za ka ce kai a dakatar da yaƙin nan haka, sai zumunta ya motsa. Kuna ji in ya dama jini za ku iya da shi? Suka ce wallahi ba za mu iya da shi. Sai suka ce to me mafita? Dama in kana so ka yi mutum irin wannan, sai ka ɗauko shi daga inda yake ka kawo shi wurin da ba tabbas, sai ce maka me mafita. To ka same shi gabas kenan, sai ka ɗaga inda ka ga dama can za ka ajiye shi. Shi da kansa ya bai da mafita sai abin da ka ci. Amma kawai daga zuwa ka fara buɗe baki kana shawarwari wa yake ka, a'a, tambaya za ka fara mar, ya kuma gamsu da abin da ka faɗa. Ka ɗago shi daga inda yake ji da aminci, ka kashi inda ya tabbatar ba aminci, sai ce to daga nan ina ne mafita? To sai ka kawo matsayaci ka kashi inda kake so. Sai ya ji kace me mafita? Ya ce to mafita in dai kuna so in baku shine ku je ku ce wa mutanen Makka su baku aƙalla mutum 10 ko mutum 40 a matsayin jingina, manya-manya, ku ajiye a wurin ku, cewa in an fara yaƙin nan ba tsayawa. Su yi alkawari wayannan suna hannun ku, an fara yaƙin nan ba tsayawa. So da in an tsaya ko to wallahi za ku kashe wannan mutane, kaga ba su da damar su tsaya kenan, za su ce a ci gaba da yaƙi. Suka ce kai, wannan ba mu taɓa ganin shawara mai amfani wannan ba, lalle da mun yi kasada. Suka yadda shi kenan, sai tafi wajen arnan Makka. Yana a'a na ai mu da mun shi ma abokin su ne, kwana biyu ya aka yi? Ya ce Allah Allah tsino Yahuda. To ai ga gaskiya faɗa. Ana ji me ya faru kake tsine musu? Ya ce to suna ce yanzu sun je sun samu Muhammadu, suna ce suna ta masa kuka, suna ba shi haƙuri, wai sun yi nadama, wai sun yi nadama ya haɗa kai da shi, a sun yi nadama su haɗa kai da ku su yaƙe shi, shi kuwa ba zai taɓa yafe musu ba, aƙalla sai sun kamar mutum 10 a cikin ku yanka ko 40 aƙalla, in ba sun kawo ba to shi ba zai amince ba. Kai, suka ce kai ni ai mu, kai ni ai mu, kai a'a ba ku abina fa ba shi rantsuwa. Za su zo tambayar mutane in kun kai kaman zola ne ku ba su, ku ga me zai faru. Shi kenan sai ya bar wurin. Shi kenan sai Yahudawa suka zo suka samu mutanen Makka suka ce kai ya kun kira mu yaƙi, mu zo mu yaƙi wannan, mu yaƙi wannan mutum, kuma mun riga mun taso mun baro garo mun zo, ko kuna cikin gida da iyalanku, ga tsananin hunturu, don ana tsananin sanyin hunturu lokacin, tsananin hunturu sanyi, ko kuna cikin gida mu kuma mu ɗari kamar zai kashe muna zube a waje. Yanzu kawai sai a ce haka. Sai suka ce to kun ga wallahi ga da yadda labura suka zama, kun ga dai yanzu Asabar ne gobe, ba da mu wani abu gobe Asabar, in ma za mu fara wani yaƙi sai dai Lahadi. Kun san mu Yahudawa in ji su ba mu aiki ba ma komai ran Asabar, inna ma jila sabtu ala alladhina ikhtalafu fi. Ana ji ko? Sai dai kuma mu fara Lahadi.
Kuma ran Lahadin ma mu fara, muna so akalla ku ba mu jingina mutum 10 a cikin ko 40 mu ajiye mu riƙe mu tabbata an fara yaƙin nan ba tsaya. Sai suka ce mugaye yan banza, ai an zo an gaya mana kun je kun zama mu da kun ba shi haƙuri, ya ce ba zai yafe muku ba sai kun kawo mutum 10 a cikin mayanka. To ba za mu ba ɗin ba, ku tafi ku ba mu waje. Ni ke nan ya to Allah tsira, aka rabu da uwa ka uwa aka da tsino aka watse. To a wannan lokacin bayan sun watse da dare, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Sayyidina Huzaifa ibn al-Yaman, yadda ya zo cikin Sahih Muslim, yana cewa wato wani ne ya zo cikin almajiransa yana koɗa kaza, ce kai, ai ya so a ce ya zo zamanin manzo Allah da an ga namiji, kai, a yadda yake jin jaruntar na a jikinsa, ba ƙaramin fafata za a yi da shi ba, kai, kallo ya wuce mutane. Yana taiwa kansa kirari. Huzaifa ya dube shi, yaro, yaran take damun ka, kuruciya ke damun ka. Ya ce bari in gama da ka gan mun nan, wallahi ranar daren Kandak muna gaban manzon Allah, ga tsananin hunturu, ga tsoro, hanta mu duk ta kaɗa, yadda Qur'ani ya ce hunalika to zulzulu zilzalan shadida. Muna cikin wannan yanayi, annabi ya dube mu a zube da daddare ne, ce waye a cikin ku zai je cikin kafiran Makka ya ɗauko mun labarin sai dawo ya zama abokin shiga na aljanna? Ya ce wallahi ba ma shakka abin da ya faɗa, amma ba wanda ya motsa. Ya nanata, ya ce wallahi ba wanda ya motsa. A na uku sai ce mu Huzaifa, ya ce wallahi ba da amsa shi dole ba ne, ba zan amsa ba, shi zan yi amma ban isa ba tunda Allah ya ji an kira ni, dole na nuna ce labbaika ya Rasulullah. Ya ce tashi ka je ka binciko mun labari. Ya ce har na tashi na, ya ce ba dan bin umarninsa dole ba ne, wallahi ba zan motsa ba, amma haka na tashi na kama ni. Ya ce kawai sai ya kira ni saboda tausayi, ya ce kar ka damu, ba abin da ya same ka, kai kuma kar ka aikata komai, labari kawai za ka yi. Zai fa ya ce na tashi da kwari da bakana da kibau a ciki da yana rataye, na je cikin dare na laluba cikin rundunar, sai na samu kusa da wani na zauna. Sai na hango Abu Sufyan yana shan ɗumi, da yake hunturu na hura masa wuta yana shan ɗumi, ga tumbinsa a waje. Sai na zaro kwari da baka na auna tumbin, har na auna yana tuna an ce kar ne komai, sai na warware na maida, sai na ci gaba da zamana. Sai ya ce jama'a, kowa ya duba na kusa da shi, za mu yi maganar sirri. Sai na kama na kusa da ni na girgiza, ce waye kai, kadda ka shigo mana ne. Ya ce wani wace ho wani ne, na ɗauka ko ni ne shi. Shi ba mai kwa tambaye shi, shi ya fara jijjiga na kusa da shi. Ya ce na ɗauka wani ne shigo, a tun da kai ne ba damuwa, da na ɗauka wani ya shigo ya ji sirrin mu, kuma shi ne ya shigo ya ji sirrin. Shi kenan sai abu ce to jama'a, gaskiya zama bai kama mu nan ba. Kun ga Yahudawa dai ga yadda ta faru tsakanin sun saba mana alƙawari, ga kuma sanyi, ga hunturu, ga abubuwa, iska, sai rubuta mana ce, ya ce gaskiya gara mu watse. To kai ma shugaba kake faɗi aka ce ai wallahi watse aka ya zama dole. Da haka suka watse. Huzaifa ya ce da na dawo na samu annabi da sallah sallallahu alaihi wasallam, sallan dare. Ya ce da na zauna a gefe saboda ana sanyi, akwai wani babban mayafi bargo haka aka faɗa, sai ya zazzago mun shi saboda ya ga ina jin ɗari, dan samu na ɗan ɗone da ɗan rufe jikina. Da na idar sai ya jiya dube ne ce ya aka yi ta wallahi kaji kaji yadda aka sai ya faɗi ya sujjadar godiya. To shine fa arsalna alaihim rihan din wa junudan lam taraw, Allah ya tarwatsa su. To wannan shine abin da yake akwai. Za mu tsaya nan sai mun sake dawo. Allah sallallahu alaihi wasallam wa wala dila sun su da aziz, alhamdulillah.